سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ عن الله رسالاته ونصح له في برياته، فجزاه الله بخير ما جزى نبيا عن أمته. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 25 ga watan Dhulqa'da, hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tana shekara 1440, wanda ya daidai da 28 ga watan Julai, watan bakwai, shekara 2019 miladiya. Allah ya sake haɗa mu a wannan masallaci, Masjidul Imam Bukhari a Abdullahi Fodiyo Road a wannan birnin Sokoto, domin ci gaba da karatun littafin mu da muka fara wancan satin wanda aka buɗa na sirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wato littafin Ibn Abil Izz Al-Hanafi, Al-Urjuzatul Mi'iyya fi dhikri hali ashrafil bariyya. A yau za mu ci gaba da wannan littafin insha Allah. To da wannan zan ci muna iya mu ci gaba da karatu insha Allah. In akwai wani abu kila da aka manta, ana iya ayi tambihi kan shi. Yadda za mu kama yi, kamar yadda al'adar malamai take gudana, shine idan za a karanta littafi irin wannan, to akan samu wanda ke ja, in ya ja sai a fassara. Mun gane ko? Kamar da ake tafsiri. So insha Allah Malam Bashir, na'ibi na a wannan masallacin, shi zai kama jamuna insha Allah. Malam, tafaddal. Na'am. Okay, to la ba'as, amma mai ta waɗannan ka fassara satin can baiti biyu din. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
قال المؤلف.
قال المؤلف رحمه الله: الحمد لله القدير الباري، ثم صلاته على المختار، وبعدها كسيرة الرسول، منظومة موجزة الفصول.
نعم.
من مولده صلى الله عليه وسلم حتى وفاة أمه.
نعم.
مولده في عاشر الفضيل، ربيع الأول عام الفيل، لكنما المشهور ثاني عشره، في يوم الاثنين طلوع فجره، وافق 20 من نيسانا، وقبله حين أبيه حانا، وبعد عامين غدا فطيما، جاءت به مرضعه سليما، حليمة لأمه وعادت به لأهلها كما أرادت. فبعد شهرين انشقاق بطنه، وقيل بعد أربع من سنه، وبعد ست من شهر جاء وفاة أمه على الأبواء.
وبعد ست مع
وبعد ست
مع شهر جاء.
وبعد ست مع شهر جاء وفاة أمه على الأبواء.
نعم. Ibn Abil Izz rahimahullah ba muqaddima sai ya shiga bayani game da haihuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma yana da kyau kafin wannan mu dubi yadda duniya take a wannan lokacin, domin wannan shi zai nuna maka girman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da irin aikin da yayi. Wannan shi yasa wannan bature wanda ya yi 100 Greatest Men of History, mutane 100 waɗanda suka fi kowa daraja da girma a tarihin duniya, ya rasa yadda zai yi, ko da ke ba musulmi ba ne, arne ne, amma dole ya sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayin mutum na farko wanda ya fi kowa girma da daraja da ɗaukaka. To daga cikin abin da ya kawo wanda ya sa manzo Allah cancanci wannan matsayi shine, wato ya tashi a cikin wasu irin mutane waɗanda suke jahilai. An ce jahilai a nan bauta ta shigo ciki, a rashin haƙuri ya shigo ciki, kamar dai da muka sa ana ce musu ko ana ce wannan lokacin al'asrul jahil, domin a wannan lokacin an samu kusan shekara 600 ko abin da ya kasa haka da kaɗan ko ya ƙara da kaɗan babu annabta, babu annabi, tun daga Annabi Isa alaihi salam kenan.
An samu lokaci mai tsawo, kamar da hadisi ya inganta, Allah ya kalli mutanen duniya ya fushi da su. Don haka a wannan lokacin mutane suna cikin abubuwa na shirkiyat, na tsafe-tsafe, na abubuwa na saƙon Allah, na daga cin abin nan matattun dabbobi, da kuma ƙazafi ga mata waɗanda suke kamammi, masu kamun kai kenan, da zina da alfashoshi kala-kala. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya same su. Idan kana son ka san ƙarin wannan bayani akan wannan, ka duba abin da Ja'far radiyallahu an ya faɗa ma Najashi lokacin da Quraisha suka aika Amr ibn al-As ya je ya karɓo waɗannan sahabban da suka hijira zuwa ƙasar Habasha. Sai ya kira shi Amr ibn al-As, ya kira waɗannan sahabban, ya tambayi kowane su. Ja'far ya ba shi labari game da yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya same su. To a taƙaice dai, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko da aka aiko shi, mutane suna cikin wani irin jahilci da kuma sun kasance sun yi nisa daga hanyar Allah. Amma kuma duk da haka ba a rasa wasu ɗabi'u masu kyawu a cikinsu, kamar an san Laraba da karimci da girmama baƙo, an san su da sada zumunci da wasu ɗaiɗaikun ɗabi'u waɗanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da musulunci sun tabbatar da su akan wannan. Mun gane ko? To an haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wata shekara da ake ce ma'amul fil, wanda ke Allah ba mu labari ta suratul fil. Allah yake cewa: Bismillahir rahmanir rahim, alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, alam yaj'al kaydahum fi tadlil, wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faja'alahum ka'asfin ma'kul. Wato wani sarki ne ya taso daga ƙasar Ethiopia a yau kenan, ya zo domin ya rusa Ka'aba. Yana kishin Laraba akan ya za a ce mutane duk shekara ana zuwa Ka'aba ɗin. A takaicin takaitawa da yake mun san wannan a tafsiri, ya zo da giwaye da rundunonin sojoji masu yawa. Larabawa ciki har da kaka masu Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce to wannan dai ɗaki na Allah ne, su ba za su iya muƙawama da wannan sarkin da rundunoninsa ba. Suka ce gashi ga ɗakin Allah su gani. Aiko Allah ya aiko da wasu tsuntsaye daga sama suna ɗauke da duwatsu daga jahannama na wuta, aka sako ma waɗannan mutanen da wannan sarki nasu, Allah ya raka su. To wannan ita ce amul fil. To bar mu shiga cikin karatun mu gani. Yace mauliduhu fi ashir fadili rabi'in al-awwal am al-fil. Yace mauliduhu, lokacin haihuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, fi ashir fadili, a goman maɗaukaki mafificin wata ke, rabi'in al-awwal. Dama akwai al-awwal, akwai al-thani ko? To shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an haife shi a Rabi'ul Awwal, amal fili, a shekarar giwa. Laraba sun kasance ba su da wani tarihi ko wata kalanda da suke tafiya a kanta. Dama sun kasance ashabu jahiliya. So yadda suke yi kawai shine sukan ba shekaru sunaye da wasu manyan al'amura da suka faru a ciki. Kuma har bayan musulunci, har bayan ma Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya samar mana da hijira, kalanda al-tarihul hijri, har bayan shi ma an samu wasu shekaru an samu su sunaye da wasu al'amura manyan manyan da suka faru. Kamar yanzu a jahiliya yanzu akwai amul fil, wannan shekara kenan da aka haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin ta. A cikin musulunci akwai misali amul huzn, shekarar da wato Nana Khadija matar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta rasu, da amin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Abu Talib. Akwai amul ramada, lokacin sai na Umar, sadda aka samu wani fari da yunwa. Akwai amul jama'a, shekarar da Al-Hasan radiyallahu anhu, jika manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya tanazuli ya ba sayyidina Muawiya mulki, ana kiran wannan shekara amul jama'a. To haka Laraba suka kasance.
Ba su da shekara su ce shekara ta dubu kaza ko ta ɗari kaza, amma suna sa shekaru sunaye da wasu manyan al'amura da suka faru. To kaga wannan akwai wannan abin na halakar da Abrahata, amul fil kenan, babban al'amari ne. To sai aka samu wannan shekara amul fil, kuma hikima ce ta Allah, sai aka haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan shekara. Domin mi? Domin dukkanin halitta ta riƙe wannan shekara. Tun da Laraba ba su kasance irin ƙasashe ko al'ummomi waɗanda suka ci gaba, irin Farisawa, irin Rumawa da sauransu, waɗanda su suna da tarihi su, irin Misrawa. Misrawa suna da tarihi wanda yau ya fi shekara 6,000, suna da kalandarsu wadda ta dogara akan lissafi na wato gudun rana, kuma akwai lissafi na wata wanda shine a tarihul hijiri, ko in ce yana daga ciki. Domin kafin a tarihul hijiri an samu wasu al'ummomi da suka yi amfani da lissafi na wata, mun gane ko, abinda ake ce ma lunar calendar. Akwai kuma solar calendar. Lunar calendar ita ce wadda mutane suke lissafin shekaru da watanni da kwanaki tare da dubin kwanakin da wata yake yi kafin ya zagaye duniya. Dama wata yakan zagaye duniya, to yana da manazil, kamar da Allah ya ce wal qamara qaddarnahu manazil. To wata yana kwana 300 da wato 54 kafin ya zagaye duniya, an gane ko, da ɗan ƙari kaɗan. Ita kuma rana tana yin shekara 365 da kwatan yini, ita kuma manazil ɗinta kafin ta zagaye su. To kowane Allah ya zo da shi a cikin Alƙur'ani, kuma kowane al'ummomi daban-daban sun yi amfani da shi. Allah ya ce wani a farko suratu Yunus: huwa alladhi ja'ala ash-shamsa diya'a wal qamara nura wa qaddarahu manazil lita'lamu adada as-sinina wal hisab. Suratul Isra ya ce waja'alna al-layla wan nahara ayatayn famahawna ayata al-layl waja'alna ayata an-nahari mubsira litabtaghu fadlan min rabbikum wa lita'lamu adada as-sinina wal hisab. Allah ya faɗa mana cewa da rana da wata duka ya sanya muna su da dare da yini domin mu san adadin shekaru, sannan mu san hisabi. Ƙur'ani bai tsaya nan ba ma, sai da ya faɗa muna a kalanda ta mushrikai ma kafin musulunci. Don Allah ya faɗa mana bayan ya faɗi a cikin suratul Tauba, ya ce inna iddatash shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah, zuwa ƙarshen aya. Sai ya ce innaman nasi'u ziyaratun fil kufr. Bayan ya faɗa mana cewa shi a wurin shi kwana 12 ne, afwan, watanni 12 ne a shekara ko. Allah ya faɗa ka domin da za mu tsawaita za mu ji akwai waɗanda su shekarar su wata 13 take. To amma a wani Allah ya faɗa mana wata 12 ne. To bayan haka sai ya ce innaman nasi'u ziyaratun fil kufr, wato ɗage hurmar wani wata zuwa wani wata ƙari ne kawai akan kafirci. Domin tun a jahiliya sun kasance sun san da cewa akwai al'ashhurul hurum, watanni huɗu waɗanda haramun ne a yaƙi a ciki. Dama Larabawa jikokin Annabi Ismail ne, su akwai wani birbishi na musulunci a tattare da su, haka ne. Su kaga Alƙur'ani hatta da nasi da suke yi a cikin Alƙur'ani ya zo ko. To Allah ya faɗa muna wannan. Sannan Alƙur'ani har ya faɗa muna kalanda ta rana da ta wata lokaci guda. A cikin suratul Kahfi Allah na ba mu labari game da Ashabul Kahf, sai ya ce wa labithu fi kahfihim 300 sinina wazdadu tisa. Ashabul Kahf, Allah ya ce sun zauna a cikin wannan kogon nasu suna bacci 300 sinin, shekara 300. Ya ce wazdadu tisa, sun ƙara tara, shekaru 9 kenan. To sai ka ce abin yake, Allah bai san hakikanin abin da suka yi ba ne ko ya? A Allah ya sani. Allah wancan talata mi'atin sini shekaru na lissafin na kirgar wata kenan. Wazdadu tis'a shi kuma na rana, domin shekarar rana ta fita wata tsawo. A duk shekara ta rana ɗaya za a samu ƙarin kwana 11 akan shekara ta wata, wanda idan ka haɗa su duk shekara 100 za a samu ƙarin shekara 3.
Akan ta wata. To kaga an ce sun shekara 300, to kaga shekara 300 za a samu shekara 9 sama kenan ko? To shine wa labithu fi kahfihim 300 sinin wazdadu tis'a. To wannan na da istiqrabi, amma dai akwai fa'ida ce. Don haka haka Laraba suka kasance, su ba su da tasu kalanda, amma dai suna ba shekaru sunaye da wasu manya-manyan al'amura da suka faru a waɗannan shekaru. An gane ko? To shine ce mauliduhu, haihuwarsa. Wannan maulid a siga ce da ake zuwa da ita ga sunayen wurare ko sunayen lokuta ga fi'ili da ya zo akan irin wannan ma'auni. Kaga maulid daga walada yalid, sai a ce maulid, kamar wa'ada ya'idu maw'id, waqa'a yaqi'u mawqi. Allah ya ce qala maw'idukum yawmuz zina. Allah ya ce fala uqsimu bi mawqi'in nujum, fala uqsimu bi mawqi'in nujum, bi mawaqi'in nujum. Qira'at jumhur, akwai qira'at Hamza wal Kisa'i, su suna karanta fala uqsimu bi mawqi'in nujum. Kaga da waqa'a yaqi sai a ce mawqi. To maulid shi ma walada yalid maulid, ana nufin lokaci ko wuri. To amma nan lokaci ake nufi, kasancewar ya faɗi rana, ya faɗi wata, ya faɗi shekara, kamar da muke rubuta tarihi a yau, sai a ce 3 ga watan 5 shekara ta kaza ko? Kaga sai ya ce mauliduhu fi ashir, kaga rana kenan, fi ashir al-fadil rabi'in al-awwal, sai wata, sai ce amal fi, bai ce shekara ta 100 kaza ko ta dubu kaza ba, don su ba su da wannan, su Larabawa a wannan lokaci. Don haka dai an haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a 10 ga watan Rabi'ul Awwal a shekarar giwa. Yace lakin man mashhuru thani ashir, yace lakin ma, sai dai wannan ma za'ida ce, sai dai al-mashhuru, abin da ya shahara, thani ashir, 12 gare shi, shi watan Rabiul Awwal ke. Wannan shi ya shahara, amma ba shi ne ya inganta ba, amma da shi ya shahara. Don haka shahara abu biyu nuna ingancin shi. Ko da a labaranmu a yau, musamman yanzu lokacin media ne, social media, akwai rumors kawai, abubuwa ana ta watsa, baka da tabbas, forwarding forwarding kawai. To ko abu ya shahara ba dole ya zama ingantacciya. Shine ce lakin na man mashhuru sani ashiri, wannan shine abin da ya shahara cewa wato 12 ga watan Rabiul Awwal aka haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma duka waɗannan an ambace su a littafan sira, amma wanda duk ya fi inganci shine cewa an haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam 8 ga wannan wata. Wannan kauli shi kaɗai yake da hadisi ingantacce wanda Imamu na Malik, Imamu Darul Hijra ya ruwaito shi, cewa an haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam 8 ga Rabiul Awwal. An gane ko? Lakin man mashhur thani ashrihi fi yawm al-ithnain, a ranar Litinin, tulu'a fajr, lokacin hudowar alfijir, wato da asuba kenan, lokacin aka haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ranar Litinin, lokacin hudowar alfijiri a cikin watan Rabiul Awwal. Da shekara da wata ba a yi saɓani ba, amma rana an yi saɓani cewa 8 ne ko 10 ne ko 12 ne. Amma dai wanda fi inganci, wanda ke da hadisi ingantacce, wanda Imamu na Malik ya ruwaito muna, shine 8 ga wata. Ala ayi hal, ba wata ibada da Allah ya dora mana ko ya ce mu yi saboda haihuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Hatta da Nasara, wannan abin da suke yi daga ba suka kirkiro shi, babu shi a addinin su. Mun gane ko? In har kana son kai wata ibada ne, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya muna. Da wani ya tambaye shi game da azumin da yake ranar Litinin, ya ce masa zaka yawmun wulidtu fihi wa bu'ithtu aw unzila alayya fihi. Wannan ya ce abin da yasa nake wannan azumin duk ranar Litinin, ya ce wannan ita ce ranar da aka haife ni a cikinta, kuma ita ce ranar da aka aiko ni. Manzo Allah ya tsaya a nan sallallahu alaihi wasallam. Kuma ƙari, ita ce ranar da ya hijira zuwa Madina, kuma ita ce ranar da ya rasu duka. Don haka in har akwai wata ibada da za ka yi ko za ka yi koyi da manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam, to shine ka kama azumtar ranar Litinin. Amma abinda ba wannan ba, musamman a kulla shi da wata rana, to babu ma tabbas. In har akwai tabbas, to Ba 12 ba ne, ko da yake ya shahara 8 ga wata ne. An gane ko? Lakin na mal mashhuru thani ashrihi fi yawm al-ithnain tulu'a fajrihi. Yace wa wafaqa al-20 min Naysana wa qablahu haynu abihi hana. Yace wa wafaqa al-20, ya dace da 20 min Naisana, ga watan Naisan, shine watan February da kina riga na magana akan kalanda da ake lissafin ta da gudun rana. To wannan Naisan watan February ke da yake akwai kalandodi fa sun fi 20 kuma sun fi 30 na al'ummomi daban-daban, da waɗanda suke daɗaɗɗu ne, kamar mutanen Misra suna da kalanda kamar da na ambata mana, wadda ta dogara akan lissafin rana, ta fi shekara 6,000. An gane ko? Ta wata ita ma irin mutanen China, mutanen India, su sun yi amfani da ta kafin musulunci ma, kafin musulunci. Mun gane ko? So kowane dai babu laifi a cikinsa, illa ita wannan ta Gregorian kenan, ita an shigar da abubuwa cikinta. Idan ka karanta tarihi yadda abin ya taso, za ka ga an sa abubuwa ciki, kamar sunayen watan da sunayen, hatta da sunayen ranaku, sunaye ne na gumaka da wasu ranaku da wasu abubuwa da ake girmamawa na addinin Kiristanci. Mun gane ko? Amma dai asali da rana da wata duka Allah ya sanya mana su domin mu san hisabi, mu san kwanaki, mu san shekaru, kamar da ayoyin da suka gabata suke nuna. Ya ce to ya yi daidai da 20 ga watan February aka haifi manzo Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. Ya ce wa qablahu hainu abihi hana, kafin haka, kafin haihuwarsa kenan, hainu ba hinu ba, dai maha'un fatha ko, hain shine maut, alhainul maut, wato mutuwa. Wa qablahu, kafin haka, kafin haihuwarsa kenan, hainu abihi hana, wato ajalin mahaifinsa yayi, wato mahaifinsa ya rasu kafin a haife sa shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko da ke a wurin malaman sira akwai aqwal, wasu ce a ko da mahaifinsa ya rasu an haife shi, wasu ce da watanni, wasu ma sun ce da 'yan shekaru kaɗan. Amma dai abin da ya fi rinjaye a wurin malamai shine an haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam alhali mahaifinsa ya riga ya rasu tun yana a cikin ciki. To kaga a cikin wannan akwai darasi babba, kuma akwai hikima babba ta Allah subhanahu wataala a ciki. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya bai san daɗin wato mahaifi ba, bai ma taɓa ganin shi ba. Ita ma mahaifiya, kamar yadda za mu gani, tun yana ɗan yaro, ɗan shekara 6 ta rasu. Kakansa shi ma yana ɗan shekara 8 shi ma ya rasu. To duka a cikin wannan akwai hikimomi na Allah, kuma akwai darasu a ciki. Babban hikimar da ke ciki shine domin kada wani mai riyawa ya riya cewa ai tun da kakan shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da baban shi manyan mutane ne, domin ai shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance mafi daraja a nasabarsa da a cikin mutane ma gaba ɗaya, ba cikin Laraba kawai ba, kamar yadda ya nuna a hadisi cewa Allah ya zaɓi Banu Kinana a cikin ɗiyan Annabi Ismail, su kuma a cikinsu ya zaɓi, har ya zo cewa a cikin Quraysh Allah ya zaɓi a Banu Hashim, su kuma ko a cikin Banu Hashim Abdullah babu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da wata daraja ta daban saboda halayen shi da kuma ɗaukakar shi ta ɓangaren uwa da ɓangaren uba. An gane ko? To kaga da baban shi da kakan shi duka mutane masu daraja, domin kakan shi ma shi yake kula da ciyar da mahajjata da shayar da su duk shekara idan an zo hajji. Don haka kaga suna da ɗaukaka da daraja a cikin Makka, ko ka ce ma a duniya gaba ɗaya. To da a ce mahaifin nashi ya rayu da kakan nashi, za a ce ai tun yana yaro suka kama masa tarbiyya ta cewa in ya girma ya ci, bi ma'ana ya yi ƙarya annabta. Ai haka na ya faruwa ko? A ce ai ɗan gidan manya ne, so tun yana yaro aka kama yi mai training cewa ya kama cewa kaza. To sai ma Allah ya sa gaba ɗaya bai tun bai wayo ba, ba uba ba uwa ba kaka, babu ɗan uwan uba wanda ya bashi kariya, Abu Talib.
Baban sai na Ali radiyallahu anhu. To wannan yana cikin hikima. Sannan akwai hikima ta mu ɗauki darasi. Sau da za ka ji mutum shi marayi ne, wai bai da kowa, sai gaba ɗaya mutum ya za dogara ga mutane, komai da Allah taimaka masa, ba zai iya komai ba. To ga shi khairul bariya ya fito da wato abin nan alyutim mi kenan, maraici, wanda shine na ƙarshe gaba ɗaya. Don maraici mataki-mataki ne. Babban ko in ce ƙolin maraici shine ko da za a yi haihuwa ka babu uwaye. To shi ko da aka haife shi babu uba, uwa ma bai yi wayo ba, don ɗan shekara 6 wayo gare shi, ka gani? To amma kuma bai zama ci makwanci ba, ya tashi ya nemi na kanshi, yana yi ma mutane kiwon dabbobi, suna ɗan bashi an kwababba, har kamar da za mu zo mu gani, har ta kai yana barin gari yana tafiya, ya zama babban ɗan kasuwa, ya zama international businessman zaka ci. Eh, mutum ya bar Saudi Arabia je har Syria, ka bar Hijaz ka je Sham, ka zama ɗan kasuwa. Ya riƙe amana, ya zama yana kiyo, ya zo ya dawo kasuwanci. Don haka duk wanda yake jin cewa shi maraye ne, to bai kai manzo Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Amma gashi bai dogara ga mutane ba, ya tashi ya nemi na kansa. Don haka dai mahaifinsa ya rasu alhali ba a haife shi ba. Shine wa qablahu hayyu abihi hana